Irin yadda amaryanka take tashin ka ne ta tashi Annabi fa. Ba a mu Annabi wannan, ko matan Annabi ta yi ma Annabi rashin ladabi, Allah ba zai batta ba. Sai da ta je ta tsaya a gefen gado, sai ta kama wasu 'yan wake-wake, tana "Ya Rasulallah, ya shafi Allah", tana ma Annabi kirari. Sai Annabi ya buɗe ido, sai mata, "Akwai abin da ya faru?" Ta ce, "Eh." Sai ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ana jiran ka a masallaci, lokaci yayi." Bacci yake yi. Sai tashi kawai ya sa mayafi, sai naɗa rawaninsa mai albarka, ya jawo takalmi, ya jawo sanda, kawai ya wuce masallaci. Aka je aka yi sallah, aka dawo. Sai Ummu Salama ta ce, "Ina da tambaya ya Rasulallah." Sai ce, "Me ya tambayan ki?" Sai ta ce, "Tambaya na ya Rasulallahi, ka ce in za mu yi sallah mu yi tsarki, mu yi alola, sannan mu je mu yi sallah." Ya ce, "Ƙwarai da gaske, duk wanda ya yi sallah ba tsarki ba alola bai da sallah." Ta ce, "To kai na tashe ka kana bacci, ba ka yi tsarkin ba, ba ka yi alolan ba, sai ka tashi kawai ka je ka ce ka ba da sallah." Sai ce, "Ummu Salama ta kenan." Sai ya ce, "Ina tambaye ki." Ta ce, "Me tambaye ya Rasulallah?" Sai ce, "Ummu Salamata, da ni da ku ɗaya ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To karki sake wannan tambaya." To kada ka ji Annabi ya ce Allah ya ce mashi kai mutum ne, kai ma bakin ka ya buɗe, ka ce abin da aka ce kar a faɗa. Kar ka yadda bakin ka ya ce ma Annabi mutum. Muhammadu basharun laisa kal bashar. Ai Shehu Ibrahim ya yi mana ladabi. Dan mutum mutum ne, yana aure, yana hutawa, yana hutawa, yana bacci, amma ba irin naka ba. Annabi bai taba tusa ba. Kai ko sau nawa kai tusa yau? Annabi bai taba hamma ba. Yau sau nawa kai hamma? Sallallahu alaihi wa sallama. Annabi bai taba mantuwa ba. Allah ya ce sannu ƙuri uka. Shi fa bai san mantuwa ba. Komin daɗewan abu ya ga abu ya san shi. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa al'umma Allah ya zaba mashi fiye al'umma. Mata duk duniya ba mace mai kyan matan manzon Allah. Wace ce kake ji ana faɗin mace mai kyau a duniya? Ai daga Zulaiha matan Annabi Yusuf, sai Sayyidatuna Bilkisu, ko ba haka ba, matan Annabi Sulaimanu. To duk ba su kai matan Annabi kyau ba. Yasa kowace matan Annabi ba zawara ya aure su, amma kowace sai ka ji ana ce mata amarya. Ummu Rama, Sayyidatuna Ramlatu amarya, Sayyidatuna Hindu amarya, Sayyidatuna Safiya amarya, Sayyidatuna Maimuna amarya, Sayyidatuna Hadija amarya, Sayyidatuna Aisha amarya. Alhali duk matan Annabi wanda ta cancanci a kira ta amarya sai na Aisha. Ita kadai ne Annabi ya aure ta budurwa, sauran duk a zawarawa Annabi ya aure su. Amma akwai wata mata da Annabi ya aura, ba Yahudiya ce, iyayenta Yahudawa ne, amma matan nan na da kyau. Nana Aisha ta ce, "Ina kishi, amma wallahi wannan matan Annabin, saboda kiran da Allah ya mata da kyan da Allah ya mata, har nukan je in kalle ta kawai in ga kyan da Allah ya mata." Matan Annabi ne fa, Allah ya ba ta kira. To ka duba ka gani, dukkanta kuma bata kai Aisha ba. Domin Annabi tun ba a halicci Aisha ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibril ya ɗauko hoton na Aisha sai ya nuna ma Annabi, ya ce, "Ka santa?" Annabi ya kalla ya ce, "Ban santa ba." Annabi ya ce, "To ita ce." A Jibril ya ce, "To ita ce amaryanka wanda zaka aura budurwa. Duk sauran matan ka zawarawa ne, amma ita kadai ce budurwa." Aisha aka nuna mashi, radiyallahu ta'ala anha. Aka zaba mashi zuri'a zaɓaɓɓu. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa wa yudahhirakum. Shikenan, Allah ya zaba ma Annabi. Sai kuma Allah ya zaba ma Annabi gari. Duk darajar gari ba garin da ya kai Makka. Makka ta fi kowane gari, ita ce tsakiyar duniya. In ka shiga Makka ka je kai sallar azhar ko la'asar, yanzu yanzu ma da muka yi isha, wanda ya yi isha a Makka da wanda ya yi isha ba a Madina ba, ba a Kudus ba, a wani masallaci, wallahi sallan ishan shi ta wuce sallan shi, ta wuce sallan kaso miliyan 100,000. Ba wani abu ya jawo haka ba, don an haifi Annabi a garin ne kawai.